Kawai juyawa ne za a yi kawai.
Na fara ai.
Okay.
Kai, akwai datti ma da ya kai ka rungumi dan bid'an da ya shahara wurin yaɗa shirka da kafirci? Billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da ubangijin Ka'aba, da za a aje mana dan bid'a shahararre irin su Dahir Bauchi, irin su Makari, irin su Madatai, bar zancen yaran gana su karnuka, a ce in rungumi ɗaya daga cikin su ko in rungumi karuwa, ya zama cilas sai na ɗaya, billahi allazi karuwa zan runguma. Da in rungumi dan bid'a gumma in rungumi karuwa dan asara. Allah kare.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. A yan uwa, wani takaitaccen bayani ne, kuma kowa ya ji topic ɗin abin da aka sa a yanzu. Wannan wani lalataccen karen bawahabiye maganan da ya yi. A shi wannan bayani namu za mu yi shi a ƙarƙashin fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun. Fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun. Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika humul amnu wa hum muhtadun. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni. A cikin wannan tafarki guda biyu, wanne ne suka fi cancanta da aminci? Ma'ana wanne ne suka fi dacewa? Wanne ne suke kan daidai? Wanne ne suke kan kuskure? Wanne ne mutanen kirki? Wanne ne mutanen banza? Wanne ne shegu? Wanne ne 'ya'yan halal? Wanne ne mushrikai? Wanne ne suna kan tauhidi? Wanne ne kafirai? Wanne ne musulmai? A haƙƙu bil amni in kuntum ta'lamuna, in kun kasance kun sani, to ku faɗa wane ne. Sai Allah ya ce allazina amanu, waɗanda suka yi imani da Allah da manzansa, walam yalbisu imanuhum bi zulmin, wanda ba su cudanya, walam yalbisu imanahum, ba su cudanya imaninsu da zalunci ba, wanda ba su cudanya imaninsu da zalunci ba. Allah ya ce ulaika humul amnun, waina su ne amintattu, wa hum muhtaduna, kuma su ne shiryayyu. Wannan maganan ban so in yi magana ba, amma lura da yawan mutanen da suka tura mun message ta WhatsApp in yi magana a kai, sha ta sa na ce to bari, tunda al'umma lallai yanzu sun fara gane gaskiya, har suna neman wani abu ya faru mu ce wani abu, lallai kuwa sako yana isa. Shi yasa na ce to bari in yi magana a kai. Amma in ba haka ba, ai shi da kansa ya baiwa kansa ansa. Ya ce da ya rungumi ɗan bidi'a, ya ambaci sunan wasu bayin Allah, sai ya ce gwara ya rungumi karuwa. To kaga ai ya nuna kansa, ai ya nuna kansa. Shi yasa yau karatun da za mu fito da shi shine shi fa ɗan izala kullum da yake cewa kitabu wa sunna, to yana faɗa da faɗin Allah, yana faɗa da faɗin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi kuma yana tutiya wai shi ɗan sunna ne. Yanzu misali da ya kawo misali da ya ce gwara ya rungumi transformer, da ya kawo misali gwara ya rungumi drum na ruwan zafi, da ya kawo misali, ya kawo misali gwara ya fada rijiya ko ya fada cikin wuta, sai ya ji ya faɗi siffansu abin da ya dace da su, sai ya ce gwara ya rungumi karuwa. Saboda me? Izala an san su sun yi fice da maganar zina, su ba wani abu ba ne a wajensu. Maganar Wani yana ba da hikaya sun tafi, wato a nan ne na tabbatar da wannan hikayar to zai iya ya zama gaskiya. Wai an je wa'azin kasa ne a ina ne aka rasa karuwai a garin. To kaga idan mutum dai wanda yake ba halinsa ba, ya za a yi ya faɗi wannan magana? To mu dawo bayanin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi dai Allah subhanahu wa ta'ala kullum abin da yake nuna wa mutane abin nan a addininsa shi ne ba wai faɗin bakinka ba ne. A shi Allah yana da ma'auni guda biyu. Shine innal ladzina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Innal ladzina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariya. Waɗanda suka yi imani da Allah suka yi kyawawan ayyuka, to wayannan su ne fiyayyun al'umma, su ne fiyayyun mutane, su ne mutanen kirki, in ji Allah. A can kuma Allah ya ce su ne ma mutanen aljanna. Allah ya tanada musu aljanna. Innal ladzina amanu wa amilu salihati, innal ladzina amanu wa amilu salihati jannatul firdausil khalidina fiha. Allah ya riga ya tanada musu aljannan mata firdausi. To abin da nake so a nan mu gane, to mu ɗauko mana shi ɗan izala, duk kirkinka, duk karatun alkur'aninka, duk iya hadisinka, duk musuluncinka, in dai baka izala, in dai baka wahabiyanci, in baka yin salafiya, to kai mutumin banza ne a wajensa. Kai mutumin banza ne. Sannan kuma idan da Allah zai ce a yi abu kaza, shi kuma ya saba wa akidarsa da salafancinsa da izalansa, sai ya ɗauki ayan Kur'ani ya yi wurgi da shi. Yanzu misali, a nan maganan da ya yi ne ainihin topic ɗin akan Professor Isa Ali Pantami. Yana zuwa wajen su Sheikh Ɗahiru Bauchi ya gaisa da su, yana gaisawa da su Professor Makari, yana gaisawa da su Sheikh Junaidu. Shi ne abin ya ɓata masa rai. Shi ne ya ce da ya gaisa da wayan nan gwara ya rungumi karuwa. To misali, inda na gaya maka izala kafirci ne, izala munafurci ne, izala ba addinin musulunci ba ne. Wa ya ce a hada kai a ciki? Ka'idan waye ne a hada musulmai su hada kai? Ka'idan Allah ne. Allah ya ce wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Amma da yake shi sinanne la'ananne, ba ruwansa da ayar Allah. In ayar Allah ta saba wa akidarsa, to ba ruwansa, sai ya taka ayar Allah ya wuce. Saboda haka yanzu shi bai yi masa ba da wannan kalman da Allah ya faɗa, ya mayar wa Allah kayansa, ba ruwansa, ba ruwansa. Sallaman nan abu ne mai sauƙi, kowane musulmi za ka iya kai masa sallama. Sallaman nan ba Yahude ma za ka yi masa. Yanka, kowane musulmi in ya yanka za ka ci, ba Yahude ma in ya yanka za ka ci a cikin koyarwar musulunci. Amma mu koma aya ta biyu wanda 'yan izala suka ɗauka suka yi wurgi da su. Da shi faɗin Allah ne, wala taqulu liman yulqa ilaykum salama ko alqa ko wala taqulu liman yulqa ilaykum liman alqa ilaykum salama lasta mu'minan. Sai Allah ya ce tabtaguna ardal hayatid dunya. Wala taqulu, kar ku dinga cewa fa wanda ya jefa mana, wanda ya yi muku sallama, kar ku cewa wanda ya yi muku sallama ba mumini ba ne, ku ce shi kafiri ne, shi mushriki ne, ba za ku karɓi sallamarsa ba. Yanzu wannan ka'idan waye? Ka'idan Allah ne. Allah ne ya ce duk mutumin da ya yi maka sallama ka karɓa. Wala taqulu liman yulqa ilaykum salama lasta mu'minan. Ku ce wai wannan ba mumini ba ne, wannan ba musulmi ba ne, ba za ku karɓi sallamansa ba. A'a, Allah ya ce in dai mutum ya yi maka, ya ce maka assalamu alaikum, to ka karɓi sallamarsa.
Kada ku ce su ba muminai ba ne, kada ku ce su ba musulmai ba ne, ba za ku karɓi sallamar su ba. Tabdaguna arzal hayati, saboda kuna neman abun duniya. Asalin cewa duk mutumin da kai masa sallama ba zai karɓa ba. To ga inda ta taso magana, ba wani abu ba ne, neman duniya ne, neman suna ne, ba dan Allah ba ne. In dai Allah ya ce dan ni za ka yi, to duk musulmin da Allah ya ce idan ka yi masa, ya yi maka sallama, ka karɓa. Dan Izala ya ce to wannan aya ma ta saba da akidarsa, saboda haka ya ɗauki ya yi bol da wannan aya, ya ce ba ruwansa, ba ruwansa da wannan aya, saboda me? Ta saba wa akidarsa da koyarwar da su Ibnu Taymiyya suka yi musu. Yanzu wannan mutum su yake cewa wai shi kitabu wa sunna. Aka zo wajen yanka, Allah ya ce wa kulu mimma zukira smullahi alaihi in kuntum bi ayatihi mu'minuna. Ku ci duk abin da aka ce bismillahi aka yanka, to Allah ya ce ku ci. Wannan umarnin waye? Umarnin Allah ne. Kuma a ina? A cikin nassin Qur'ani. Allah ya ce ku ci abin da aka ambaci sunana, har Allah ya kara da cewa in kuntum mu'mina, in kun kusance kuna da awan ku mu'mine ne, to duk abin da aka ce bismillahi aka ambaci sunana aka yanka, to Allah ya ce ku ci. Dan Izala ya ce kab, in ba dan Izala dan uwansa ne yayi yanka ba, ba za mu ci ba. Allah ka riƙe wannan ayan ka. Suka ce ba za mu yi amfani da wannan ayan ba saboda ta saba wa akidarsu. To wanda zai yi wa Allah raddi, gashi nan ayoyi guda uku nan dukka suna nan a cikin Alkur'ani, yan Izala Wahabiyawa suka take saboda bai zo daidai da ra'ayinsu ba. Yanzu wannan mutum shi zai ce maka musulmi, wannan ya zo ya ce maka shi ne mu'mini. Shi yasa Allah yana cewa, in ban manta ba, Suratul Bakara ko, afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd fama jaza'u man yaf'alu zalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab. Afatu'minuna bi ba'dil kitab, shin za ku yi imani da sashin Alkur'ani? Duk abin da ya yi muku daɗi sashinsa za ku ɗauka ku yi riƙe urko da shi, abin da bai yi muku daɗi ba ku yi wurgi da shi. Afatuminuna bi ba'dil kitabi, shin za ku yi imani da sashin littafi, wa takfuruna bi ba'd, ku kafircewa kuma sashi. Allah ya ce fa ma jaza'u man yaf'alu zalika minkum, ku da kanku ku faɗa menene hukuncin wanda ya aikata wannan a cikin ku. Fa ma jaza'u man yaf'alu zalika minkum, sai Allah ya ce illa khizyun fil hayati dunya, sai yin kunya da wulakanci da kaskanci da za su gani a cikin rayuwar duniya. Yanzu ka dubi wannan mutumin da ka gan shi, ka ga wulakantacce, ka ga sinanne, ka ga la'ananne, ka ga ɗan zina. Daga ka gan shi ina gani kamar mutumin Nijar ne. Da Allah mutumin Nijar ku binciko wannan yana da uba. Wannan ku binciko shege ne, ba shi da uba. Saboda dama shi Izala in dai rikakke irin wannan ne, to za ka same shi shege ne. Ko ya yi faɗa da ubansa, ubansa ya tsine masa, ko kuma ya yi wa wani babban malami rashin kunya ya tsine masa, ko ya yi wa wani babban bawan Allah rashin kunya ya tsine masa. In dai Izala rikakke cikakke ne, baya fita daga abu guda hudun nan. Ku riƙe shi sosai. In dai Izala ka ga rikakke irin wannan, to in ba shege ba, to ubansa ya tsine masa. In ko ba haka ba, wani malami ya tsine masa. In ko ba haka ba, wani bawan Allah ya tsine masa. Kamar yadda ya zo a cikin Sahihul Bukhari, rubba agbara ash'ara, za gani mutum dugu-dugu ka raina shi, ka ci mutuncinsa. Shi kuma wannan mutumin matsayinsa a wajen Allah, lau aksama lil maulahu la abarra. Inda zai ransai da Ubangiji, Allah ka sinewa, wallahi Allah sai ka sinewa wannan mutum, take Allah zai sine maka. Kai kuma ka raina shi. To raina bayin Allah a wajen ɗan Izala ba komai ba ne. Raina malamai a wajen ɗan Izala, wai yanzu ɗan Izala ne sun fito a satin nan a mimbari suna ta cece kuce, wai an zagi malamai saboda wani yaro ya ce duk wata wanda ya ce ba zai fita zanga-zanga ba, so a saukar da shi. To suwa suka fara zagi malamai a Nigeria? Ku kuka fara zagi, ku kuka kawo zagi malamai.
Saboda haka wani yaron ku yau a cikin ku ya fito ya ce ya zage ku, ya ce idan mutum malami yana kan mimbari, to a wajen wa ya koya? A wajen ku ya koya. To yanzu dai ka duba wannan, dai ka dubi wannan dan iska. Na tabbata ba magana Sheikh Dahiru Bauchi ma ajiye shi a gefe, wannan ya fi ƙarfin ai misali da shi yanzu. Makari kawai, mu ɗauko Makari. Ubanka bai haifi ɗa kamar Makari ba, uwarka ba ta haifi ɗa kamar Makari ba. Duk zuriyar uwarka da ubanka ba ɗan da ya kai Professor Makari. Inda ya kai da yanzu mun sani babu shi a zuriyar ku kaf, ba kamar Professor Makari. Amma kana cewa da ka rungume shi, Gwara ka rungumi karuwa. Wayannan dukka da ka ambata hafizan Alkur'ani ne, hafizan hadisi ne, malamai ne, limamai ne, wanda duniya ta ba da shaidan malancinsu. Kai kuma ɗan iska, wa ya san da kai? Cikon gari, ɗan tasha. Saboda haka duk abin da za ku faɗa, muna da abin da za ku gaya muna gana yanzu. Amma wannan kawai 'yan duniya ma sun riga sun yi hukunci a kanka. Yanzu ka dube shi kawai, wani wawa kazami tambaɗaɗɗe. Ka gan shi ma kawai marar fasali. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da na rungumi Sheikh Dahiru Bauchi da Sheikh Makari da Madatai. To ta dama dama su karuwai ai su ne layinku, su ne layinku. Akwai karatun da na yi a shekaran da ya wuce. Duk wayan nan ko da kun ga kuna suna intisabi da wani uba, to wallahi tallahi ƙarshe za ka je ka samu ‘ya'yan zani anguwa ne. Sannan kuma akwai karatun da na so in sa muku, ban ga kilif ɗin ba ne, amma kilif ne wanda ya yi yawo a duniya. Wani karatu ne, in ban manta ba, ina ji wannan ne ya yi a me sunan shi, Bello Yabo. Bello Yabo yana cewa Izala, duk wani dan Izala, ya ce sai da suka yi fada da babansu aka kore su a gidajensu. Ya ce shi ɗin nan da suna ga ce sai da ya yi fada da ubansa akan Izala. To ya za a yi wannan ƙungiyar ta yi albarka? Allah yana cewa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Sai Allah ce wa bil walidaini ihsanan imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin fala tanharhuma wa qul lahumu qawlan kariman wa hafil lahuma janaha dhulli min ar-rahman wa qul rabbirhamhuma kama rabbayani saghiran. Allah ya ba da hukunci, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Allah ya hada bautansa da bin iyaye a gudu guda. Shi yasa Ibnu Abbas yana cewa abubuwa guda uku kowanne tagwaye ne, kowanne idan ka raba shi da ɗan uwansa, ya ce baka cikin musulunci, ya ce baka samu natijar abun ba. Allah ya ce wa atiullaha wa atiur rasula, inji Ibnu Abbas. Allah ya ce ka bi Allah, ka bi manzan Allah. In ka ce za ka bi Allah ba za ka bi manzan Allah ba, aikin banza kai, aikin banza kai. Allah ya ce wa kimu salata watu zakata, a sai da sallah a ba da zakka. Za ka yi sallah ba za ka ba da zakka ba, sallanka ba ta yi ba. Na uku, Allah ya ce wa qada rabbuka Allah ta'ama ba wannan aya ya kawo ba, ko ayan da ya kawo din na manta shi. Saboda haka Allah ya hada bautansa da bin iyaye. In ka ce za ka bauta wa Allah ba tare da bin iyaye ba, Allah ko da iyayen kafirai ne, ba ma musulmi ba, ko da kafirai ne. Saboda gashi nan nassin Qur'ani ya tabbatar Annabi Ibrahim baffansa kafiri ne, gunki zai ɗauka ya bashi ya je ya yi talla, ba zai ce kai kafiri ba zan je ba. Amma kai babanka yana sallah, yana azumi, yana zakka, a cikin musulunci ya haife ka, ka kafirta shi, ka je ka siyo rago ka bashi, ka zo ka siyo nono ka bai wa jatumarka. Wannan da shi fa a haka aka kafa Izala fa. To ya Izala za ta yi albarka? Ya Izala gashi nan ya yana nan da rai, shi da bakinsa ya fada ce shi da kansa sai da ya fada da ubansa. To wannan shine akida. Kuma duk wanda kaga ya yi fada da ubansa, to ba wani uban da zai ragawa. Shi yasa ƙungiyar ba ta da albarka, ƙungiyar babu girmama na gaba. Manzala yana cewa falaisa minna, baya tare da mu.
Mallam yuwakkir kabirana wala yarham sagirana ba. Manzo Allah ya ce ba ni ba shi mutumin da bai ya girmama babba. Yanzu mu ɗauko shi ɗayar Bauchi, yanzu nan watan da ya bai wuce kwana 5 ko 7 ba ya cika shekara 100 a duniya. Amma ɗan iska, ɗan zina, ɗan karuwa, kana cewa wai da ka rungumi wannan gwara ka rungumi karuwa. To ai saboda karuwa ita ta haife ka, shi yasa kake wannan magana. Inda kai ɗan halal ne ba za ka dubi wannan dattijon ka gaya masa haka ba. Amma tunda karuwa ce ta haife ka, kai ɗan zani anguwa ne, to dole ka fito da wannan silar duniya ta gane cewa kai ɗan iska ne, kai shashasha ne, kai ɗan zani anguwa ne, kai ɗan karuwa ne. Su ga manzan laban da ya ce falaisa minna, ba ni ba shi, ba tare da mu. Mallam yuwakkir kabirana, wanda bai ya girmama babba, wala yarham sagirana, wanda baya jin tausayi na kasa da shi. Ko a dole duniya idan ka kai Sheikh Ɗahiru Bauchi ya kai babba, akidar ku ya bambanta, duk abin da yake naku ya bambanta, amma dai ka san babba ne. To ina addini? Manzala shi yasa za gani dan izala, za ka gani manyan malamai sun haɗu, ko za a yi jana'iza ko za a yi sallah, kowa yana baya yana tura junansa, kowa yana baya ya ce wane kai sallah, suna girmama junansu. Amma in akwai ɗan izala a waje, wani yaro ɗan tsurut zai salle ya ce shi zai wuce gaba ya yi sallah saboda rashin kunya. Kuma ga manzon Allah abin da yana cewa ya ummukum akra'ukum kitaba, to ya wuce gaba ya yi limanci. Idan suka yi daidai, to a nemo wa ya fi sanin fikihu da hadisi, sai a ce ya wuce. Idan sun zo daidai, fa in kana sawa'an, to a dubi waye mai shekaru a ciki, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A dubi waye mai shekaru a ciki, mai shekaru ya wuce gaba yayi sallah ko yayi sallan jana'iza. Kyauta idan za bayar, manzo Allah cewa a fara da babba. Kyauta idan za yi, manzo Allah cewa a fara da babba. Kai babba a jahiliya ma shine babba a musulunci. A jahiliya ma wanda yana shine babba, shine babba a cikin musulunci man ya zo ya shigo cikin musulunci. To wani irin addini ne wanda ba a girmama babba? Wani irin addini ne Allah ya ce abu kaza, kai ka ce ba ruwanka da wannan abin, kawai ra'ayinka zabi, kuma kai kana tutiya da kai cewa kai ahlu sunna ne, kai kana cewa sai kitabu wa sunna. Wani irin addini ne? Yanzu mun karanta a cikin al'uqudu durriya, manzon Allah ne ya ce inni bari'un mina saliqati wal khaliqati wa shaqati. Amma almajiran Ibnu Taymiyya suka ce lisiwahu tashqiqul juyubi inna ma shaqqul juyubi alaihi mimma yalzamu. Suka ce wannan hadisi sun merwa manzon Allah. Ba yadda za Ibnu Taymiyya ya mutu ba su yayyage riga sun yi ihu sun yi kururuwa ba. Suka ce wannan lisiwahu sai dai yayi aiki akan wani Ibnu Taymiyya. Ya za a yi a ce Ibnu Taymiyya su kutum ya mutu, ba za a kyakkece riga a yi ihu a yi kururuwa a ɗauki kasa a zuba jiki ba? Inna ma shakkul juyubi alaihi, ka sani cewa keta riga ai wajibi ne ma idan Ibnu Taymiyya ya mutu, dole ma a kece riga, wannan wajibi ne yin haka din. Yanzu me a nan suke nufi? Sun mero annabi duk abin da zai yi yayi, su ba za su yi amfani da wannan maganansa ba. Wai wannan shi zai fito ya ce maka shi ahlus sunna ne. Ba tare da sai mun sawaita ba, duniya ta san wallahi azimu yadda na ga yawan mutanen da suka tura min wannan bidiyon in yi maganansa, na tabbata cewa na san al'umma yanzu sun fara gane sinannu, sun fara gane la'anannu. Wallahi azim da yawa ma daga cikinsu ba 'yan ɗarika ba ne, amma masoyan Allah da annabi ne, wanda sun san darajar iyaye, wanda sun san darajar babba, wanda sun san darajar manya, suke cewa dan Allah in fito in yi magana akan wannan. Saboda shi addini guda ɗaya ne, shi ɗarika wani abu ne wanda yake hanya ce wanda ka zaba wa kanka, amma na dukkanmu mun haɗu a cikin musulunci. Kafin izala ta bayyana duk masallatanmu ɗaya ne, amma kun zo kun raba kai. Allah ya ce kar a raba kai, kuka ce ba ruwanku za a raba kai.
Allah ya ce a ci yankan musulmi, kuka ce ba za a ci ba sai naku. Sannan kai ɗin nan da kake cewa kake ka sarkake kanka, ba Allah ne fa ya sarkaka ka ba. Allah ya ce wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu liman ittaka. Allah shi kadai ya san waye ne mai jin tsoronsa. Ba wai dan ka bar gemu, dogon gemu ba ne, ba dan ka dangale wando mana shikenan ka zama wani abu. Aikin banza ka yi. Duk dogon gemun ka inda zaka je ka rungumi karuwa, to me amfanin dogon gemun naka? Eh? Wannan gemun naka shi da gemun bunsuru duk ɗaya ne. Gemun da har gwara ka je ka rungumi karuwa. To me amfanin wannan gemu? Eh? Me amfanin wannan dangale wandon? Yanzu uwarka da ubanka ba su yi asaran haifuwarka ba. Da kiki marar hankali. Wannan shi yasa duniya yanzu tana kallon ku, duniya yanzu ta san cewa wani irin addini kuke yi. Saboda haka Allah ya shiga tsakaninmu da ku. Ɗan uwa, wani abu ɗin ma ba sai mun yi magana ba, amma buƙatar ku cewa mu yi maganan shi yasa muke fita mai wani abu ma ni ba na tankawa. Saboda haka Allah ya mayar masa aniyarsa. Allah ya san ko babu wani abu. Manzo Allah yana cewa idan mutum ya yi shekara 60 a cikin musulunci, in ji manzon Allah, in ya yi shekara 60 a cikin musulunci, Allah yana kunyan azabtar da shi. Allah da ya halicce shi yana jin kunyansa ya azabtar da shi. Akwai shekarun da zai tafi ma duk abin da ya yi, ko mai kyau ko marar kyau ya yi, akwai shekarun da zai tafi duk abin da in ya kai shekara 70, duk abin da da yake ya kasa yi, Allah zai rubuta masa akan yana yi. In ya kai shekara 80, kowane irin laifi ya yi ma Allah ba zai rubuta masa ba. Akwai shekarun da zai kowane irin laifi idan ya yi, wannan duk albarkacin shekaru ne fa. Wannan albarkacin shekaru ne fa. Ko laifi ya yi, Allah zai ce ya yafe masa. Balle mutumin da ya kai shekara 100 ya ce karni guda su kutum. Saboda haka wannan kadai yan musulmai ya kamata ku gane cewa izala ba addini ba ne, izala masifa ce. Aha, saboda haka wannan kadai ya isa mutum ya gane cewa wannan masifa ce, wannan bala'i ne. Yanzu wannan me zai hana shi ba zai fita ya Boko Haram ba? Me zai hana wannan ba zai Boko Haram ba? Eh? Me zai hana wannan ba zai kashe musulmi ba? Me zai hana wannan ba zai je sawa musulmai suna sallah bomba? Ku dubi abin da lafazin da ya fita a bakin sa ba. Kai ka san daga wannan dole ne wannan ya zama Boko Haram, dole ne wannan ya zama dan ta'adda, wannan dole ne ba wanda ya kisa na a duniya kamar musulmi dan uwansa. Me yasa wannan ba zai je ya sa kuna sallah ya sa muku bomba? Wanda zai dubi wannan bawan Allah ya faɗi irin wannan kalma a kansa. Allah ya sine maka albarka. Uwar da suka haife ka ma Allah ya sine musu albarka. Allahumma salli ala sayyidina Fatih wa al khatim wa sabaqa nasir haqqi bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi wa sahbihi al azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.